Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. A ƙarƙashin shirinmu da muka saba gabatar muku mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. A cikin wannan bidiyo namu za a saurari abin da ya shafi saurin inzali yayin tarawa da iyali da yadda za a magance shi. Ka kasance tare da Hausa Chemist TV domin samun fa'idoji. Ya ɗan uwa, saurin inzali yayin tarawa da iyali ya kasu kaso biyu. A biyo mu domin jin waɗannan kashe-kashe. Kaso na farko shine saurin inzali a ɗabi'ance ko na cuta, wanda cuta ce ke kawo haka. Akwai kuma wani ɗabi'arsa dama yana saurin kawowa idan yana tarawa da iyalinsa. Na biyu shine saurin inzali dalilin shafar aljani ko asiri da aka yi wa mutum, aka riƙe masa gabansa, duk lokacin da zai tara da iyalinsa to zai yi saurin yin inzali. Ko kuma idan mata biyu da shi, ɗayar yana saurin yin inzali da ita, ɗayar kuma yana jimawa baya yin inzali da wuri, to wannan ɗaya ce aka yi wannan asirin, wacce idan ya je wajenta yake samun saurin inzali, ko kuma aljani ya shafe ta, ko wani abu makamancin haka. Ya ‘yan uwa, ka ci gaba da kasancewa tare da Hausa Chemist TV domin ka samu ta yaya za a magance kowanne daga cikin waɗannan larurori da suka shafi maza. A ƙarƙashin haka shine magani na farko shine saurin inzali a ɗabi'ance ko ta dalilin cuta, wanda cuta ke kawo shi, ko kuma a ɗabi'ar mutum dama a haka yake. To a ƙarƙashin wannan likitoci sukan magance shi ta wasu hanyoyi kamar haka. A biyo mu domin jin wannan hanyoyi, ka ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV. Ya ɗan uwa, hanya ta farko shine amfani da wasu abubuwa da suke ƙara sha'awa da kuzari, kamar abinciccika da ake ci da ganyayyaki. Duka likitoci suna yawan ba da shawarwari akan waɗannan al'amura. Na biyu shine tunanin wani abu daban yayin da ake saduwa da iyali. Ba ka daina kawo cewa kana saduwa da iyali, idan kana kawowa a zuciyarka to za ka yi saurin inzali, amma idan baka kawowa to za ka jima kana yi ba tare da ka samu saurin inzali ba. Hausa Chemist TV. Na uku shine sannan yawan motsa jiki da kuma kwatanta hakan yayin tarawa da iyali. Yawan motsa jiki na taimakawa mutum matuƙa wajen samun dogon zango yayin tarawa da iyali. A duk lokacin da za a ce kuma jikinsa baya motsa shi, to babu yadda za a yi ya iya samun dogon lokaci yayin da yake sada tarawa da iyali. Ya uwa, na biyu shine saurin kawowa dalilin shafar aljani ko asiri. Shin aljani ne yake sanyawa hakan ko kuwa asiri aka yi wa mutum? A biyo mu kuma a ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV. Maganin wannan shine na farko, ko na shafan aljanin ko na asirin, ga abin da za a yi. Na farko shine a karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 da safe, sau 100 da yamma. Na biyu, yadda za a magance wannan matsalar shine karanta Suratul Mulk kafin a kwanta bacci, ko kuma a danna ta a waya ko a cikin rediyo a saurara. Wannan ma insha Allahu zai kawo waraka ga wannan cuta, ko in ce mai fama da wannan ciwo. Na uku shine a karanta Ayatul Kursi sau wani adadi a kullum, ba wai sau ɗaya ba. Ka karanta ka maimaita, ka karanta ka maimaita, ka karanta ka maimaita, ko ka dinga sauraron ta. Insha Allah in dai aljani ne yake sabbaba maka hakan, zai fita da ikon Allah. Daga cikin yadda za a magance wannan matsala shine a kullum a rinka karanta azkar na safiya da yammaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, kamar irin su a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa sau uku safa da yamma, ko kuma bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim sau uku, shi ma safe sau uku, yamma sau uku. A'udhu bi kalimatillahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan shi ma za a dinga yi. Ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV domin neman ƙarin bayani da kuma neman shawarwari. Sai ku tuntuɓe mu ta kafofinmu kamar Facebook, Telegram, Instagram, har ma da WhatsApp.